Suda. Sarkin Labari.
Wani da ake zargin ragon maza ne ƙauren mata, an yi zargin ya karɓi 40,000 ɗin matarsa ya hana ta, ya kuma rufe ƙofa don kar a shigo a yi ceto ya yi mata dukan ƙoshi iya san ransa.
Ai hankaɗa shi ya ce mai ya tafi babu ruwan shi, ya ƙi buɗe ƙofa. Har ta kai ya yi min rauni a wuyana har hannuwa na ma ido na ma haka ya rine ya ja.
Kai ka ji ana rarrashin su a lallaɓa su amma shi dukan tasa yake yi, kuma sai da ma ya bari ta ɗauki rabo ɗan wata 4 kuma nasa nema.
Ina da ciki na wata 4 har sai da na suma 3.
To yanzu me makomar juna biyun kuma wanne mataki aka ɗauka ko kuwa dai ya lallaɓa ya rarrasha barsa ya tuna mata soyayyar da suka yi a baya kafin aure, majin mun je cikin shirin. Ita kuwa wata bazawara mai buge-buge.
Ina wata sana'a, bige-bige dai.
To ta ce ko da ba ta da auren a yanzu bare ta samu rabon ta haihu amma dai ai ba ta tsufa ba tana da sauran ƙwarinta, don ta mabiyar tana da ƙwayaƙwayai da ‘ya'ya turmus.
Saboda mahaifar gaskiya lafiyayya ce akwai ɗaukar ɗa, tunda ni fulanin ma ba ta ɗauka. Akwai ƙwai, ‘ya'ya ba suna nan turmis.
Kai kaji kuma, to bazawara mai buge-buge Allah dai ya sa ba kasuwa ce ta cushe ba masansani ba ake wayan talla. Amma dai ma ji kome dalilin nata idan mun je cikin shirin. A shafukan sada zumunta kuma an hango shugaban ƙasa a taron bikin Aisha Amarya ana ta musabiha da gaishe-gaishe har ma Rarara ya yi waƙar Yarabanci.
Olórí tuwé, olórí tusai, Bola Aṣíwájú, Omologo, Omologo.
To an dai ce gidanku nera ba take ake ba, dala ce da kanta ma agunte kuka ta ƙoshi ba mai cetanta. Kai ka ji masu abu da abunsu, wai an ce da ɗan biri ya je lilo, ku dai kai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki ko nasara na jin tsoronki, wanda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta ce tana bakin ƙoƙarinta wajen lalubo hanyoyin da za a magance matsalar ƙarancin ruwan sha da al'umma ke ci gaba da fuskanta a wasu daga cikin sassan jihar. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano, Kwamrat Ibrahim Abdullahi Waiya ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da Dala FM a Litinin ɗin nan. Ya ce gwamnatin jihar Kano tana sane da halin da mutane suke ciki kan rashin ruwan, kuma tana ƙoƙarinta wajen wadata al'umma da ruwan sha a faɗin jihar. To a nan kuma gwamnatin jihar Kano ta ƙone gurɓatattun miyagun ƙwayoyi da kuma waɗanda aikinsu ya ƙare, wanda babba da ƙaramin kwamitin tsaro na karta kwana mai yaƙi da miyagun ƙwayoyi da ƙwacen waya da faɗan daba na jihar suka kama a sassan Kano, wanda kuɗinsu suka kai naira biliyan 2.5 a hawan Kalebawa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Shugaban babban kwamitin kuma kwamishinan ma'aikatar kimiyya da fasaha a jihar Kano, Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata ya ce gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauki matakin daƙile amfani da jabin magunguna da kuma miyagun ƙwayoyi ne bisa yadda gwamnatin ke ƙaunar al'ummar jihar. Yayin da rikicin faɗan daba ke ƙara ta'azzara a wasu daga cikin sassan jihar nan, shugaban gamayyar matasan Kano Muhammad Tijjani Ɗorayi MTD ya yi kira ga gwamnan Kano da ya ƙara himma wajen samarwa matasa guraben ayyukan yi tare da ƙara yin abin da ya dace don ganin an cire Siyasa a harkar tsaron domin daƙile faɗan daba a jihar. Muhammad Tijjani Ɗorayi na wannan jawabi ne yayin zantawarsa da tashar Dala FM a Litinin ɗin nan, biyo bayan yadda wasu ɓata garin matasa su sama da 200 suka shiga yankin Ɗorayi gidan Sarkin Dutse tare da haifar da rikicin faɗan daba tun daga wajejen sallar magariba har zuwa ƙarfe 10 na daren Lahadin nan. Adamu Abubakar Indallahi daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakadiya Aisha Ahmad Muhammad da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda sabuwar waƙar bayan labule a ɗaki da Rarara ya yi wa Aisha amarya ta fara zaburar da ma'aurata masoya suna son mazansu su ma su ringa yi musu.
Za mu fara da saƙon Ahmad Aljalabi inda ya ce, Baba Suda kenan gidan nishaɗi." Ishaq Z. Ash Durmawa kuwa cewa ya, al'amarin Nisa'u ne sai a hankali," inda Ismail Tasu Ahmad Hotoro ya ce, ai Suda baƙo ne yake da basirar rera waƙar ba, kuma mafi yawanci da an yi aure to fa kenan soyayyar da aka yi kafin aure an daina ta." Inusa Sale Gamadan kuwa cewa ya, Baba Suda kenan, ai ko da a ce ana nuna wa juna soyayya ba kowa ne ya iya waƙar ba. Fatan mu dai Allah ya kawo ma'auratan zaman lafiya. Tab Baba Suda, ni kaina a satin nan zan yi ƙoƙarin na yi wa amaryata, duk da dai ni ba mawaƙi ba ne, amma zan gwada. Daga Idris Yahaya Challawa. Malam Suda, garanti soyayya ita ce ginshiƙin rayuwar aure. In dai ka ga mijin da daɗin soyayya bai sa ya rera wa matarsa waƙa ba, wallahi ya zama sori. Saƙon Hamis Bala Hamisu Garko. Sai kuma saƙon ɗan Haru Haru Ƙofar Wambai inda ya ce Allah ya kyauta, mu dai sai dai mu bita da karatun Alƙur'ani. Khalifa Yalo Kura kuwa cewa ya Suda sarkin labarai, gaskiya mazajen da yawa ba sa yi wa matansu waƙa tun a wajen, balle in an shiga daga ciki. Za mu karkare da saƙon Maryam Ɗanliti inda ta ce ha ha ha, Rara duniyar waƙa, ya kamata mazaje dai su yi koyi da shi, za a sami jin daɗi da nishaɗi a cikin gida.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun wani yaron magidanci sabon aure wanda aka yi zargin ragon maza ne amma kuma ƙauran mata, domin dai an yi zargin ya karɓi 40,000 ɗin matarsa ya hana ta. Idan ta magana sai ya ce wai Allah tsa. Ƙarshe dai ta ɗauki wayarsa ta sa a bankaɗan fulo sai ya ba ta ta bashi, ai kuwa sai kawai aka yi zargin ya fusata ya rufe ta da duka. Ya kuma rufe ƙofar gida saboda kar a shigo ai ceto, ya sa wayar wuta mai kauri ya yi mata dukan ƙoshi, iya son ransa jikinta ya ruɗu-ruɗu, duk idanunta ya taruwar jini har ma aka yi zargin ya naɗa wayar ya shaƙe wuyanta ta suma. Kai kaji, ana rarrashin su a lallaɓa sa amma shi dukan tasa yake yi. Kuma sai da ma ya bari sun tara ta ɗauki rabo ɗan wata 4.
A ina da ciki na wata 4, ita ce dai mai kaurin nan dai a wuya na ya sa yana shaƙewa, in ya shaƙe ni sai ya ja har sai da na suma uku. Maƙocin mu ai an kaɗa shi ya ce mai ya tafi babu ruwan shi, ya tsaya a nan ƙofar gida yana ba zai buɗe ba, ba zai buɗe ba, ya ƙi buɗe ƙofa har ta kai ya yi min rauni a wuya na har hannuwa na ma ido na ma haka ya rine ya ja.
To bayan dai an kai shi gaban alƙalin babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Ɗanbare ƙarƙashin mai shari'a Halhalatul Kuza'i Zakariya mai tagwayen suna sai ya musa. Ka ji ikon Allah, ga dukan a zahiri sai ka ce ita ce ta yi wa kanta, amma dai da yake doka ta ba shi damar ya musa ɗin sai ya musa. Aka kuma buƙaci aje a yi sulhu, ko wataƙila ya iya lallaɓawa ya rarrashi abarsa ya tuna mata soyayyar da suka yi a baya kafin aure. Ai kuwa sai ta ce babu sauran soyayya, ta riga duk ta ƙare.
A yanzu soyayya babu ita.
A ce ba soyayya, ina ta tafi?
Duk wanda zai sa hannu a jikin matar shi ba magana soyayya, ba magana imani, ba magana tausayawa. Idan aka koma abin da ma za a ƙara yi sai ya fi wannan.
Kin manta lokacin da kuke taho ni dalin?
A shi ne ce maka magana soyayya yanzu ta ƙare tun da ya saka hannu ba ɗaya ba ba biyu ba, wannan shine karo na uku a jikina, kaga kuwa maganar soyayya ta ƙare.
To.
To mahaifinta ma dai ya ce ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ta koma, amma ta ƙi saboda wai ya daɗe yana jibgarta, ba wannan ne karo na farko ba.
Wannan al'amari bai mun daɗi ba, sai da makotansu suka kai ta asibiti shine labari ya isan muna. Daga nan muka kai shi Bacira, kuma aka nuna mana cewa kamar mu talaka ne, aka ba da belinsa. Daga baya kuma muka zo muka shiga muka fita, shine aka kai mu Bompai. Daga Bompai aka dawo da mu nan wajen ana shari'a. Amma yanzu daga lokacin da aka soma wannan shari'a, akwai dama kuɗin da suka haddasa wannan fitinar ba a ba da ba. Akwai kuɗi da muka siya na magani naira 60,800. Batun haƙƙin mu har yanzu ba wani abu da ya gudana. Yanzu magana da ake, akalla mun shiga kotu ya kai sau 5. Wai magana da ake yi, wai ana neman biko, ana neman biko, ita kuma yarinya ta ce ba ta koma ba.
To bayan dai an koma kotun ta sanya ranar 21 ga watan da muke ciki a kawo shaidu, amma sai dai lauyan da yake tsaya mata ya tashi ya yi koken cewa ba fa ya kula da matar tasa. Don ko raunin da aka yi zargin ya yi mata ma iyayenta ne suka yi ɗawainiya, kuma yanzu da ta haihu babu isasshen ruwan mama sai iyayenta ne suke ɗawainiyar madara da za a shayar. Abin ya haɗe biyu, ga mari ga tsinka jaka, don haka kotun ta ce to a shigar da wata ƙarar ta daban a nemi waɗannan haƙƙoƙi, shari'ar ta koma guda biyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutumin nan mu a fahimtar mu da kuma duk wanda yake cikin kotun nan ya ji mijin nan nata ba shi da adalci a kanta. Matarsa ce ta yi goyon cikin nan, ba abin da ya mata, ya yi watsi da ita, ya dinga cin mutunci, iyayenta ba su da kima a gurinsa har ta haihu, ba kuma wai baya da shi ba ne. Allah ya sakhale masa, kawai dai wani jamidanci ne na ba zai ba.
Ya batun shi wancan kes na baya, me kuka zarge shi da shi?
Wannan abu ne mai zaman kansa, ya shaƙe mace, ya jijji mata ciwo, ya yi duk abin da zai yi na ya wulakantar da ita ya yi. Dan da kwana ƙara da ma tuni ta bar duniya ɗin. A kan me mace za a yi mata irin wannan?
To barista Yahaya Satatima kenan, lauya daga ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Foundation of Nigeria wanda suke tsaya mata. Domin dai shugaban ƙungiyar Alhaji Muhammad Bello Abdullahi Gadon Ƙaya su daga sun ji an ci mutuncin mata kurum sai ka kansu sun shigo ciki tsulum.
Ko annabi ai yana ta cewa a tausaya mata, a tausaya mata. Ai su masu rauni ne, tunda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a tausaya musu, mu kuma mabiyansa ne, ya kamata a rinka tausaya musu.
To ba matarsa ba ce?
Ko matarsa ne kuma aka ce ya yi mata abin da kuma ya wuce ka'ida, ya wuce abin da musulunci ya ce. In duka za ka yi, ba an ce da gefen rigar ka.
To ita waccan wayar wutar ba ta yi kama da babbar rigar ba ne?
Wancan wayar wuta jaki ya kamata a doka. Idan fa namiji ya cika namiji, yana kirarin shi namiji ne, to fa abokin faɗarka namiji ɗan uwanka, in kana gadara ƙarfi to ka je gidan dambe a Sabon Gari, ga Shagon Kudu, ga na Arewa, ga Corona, ga sunan dai barkatai. Saboda haka in zaka nuna ƙarfi sai ka je gidan dambe ka nemi ɗan uwanka.
To mun dai waiwayi shagon matan, amma sai ya ce ba zai magana ba sai lauyansa ya zo mu ɗan jira. Haka muka jira lauyan nasa ya zo ya kuma ce ai shi da aka yi zargin ya dukan shi zai magana. Amma duk da hakan sai ya ƙi cewa komai, sai haka muka haƙura. Ka san ita magana ai ba faɗa da dukan mata ne ba. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin namu a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda aka yi muhawara a kai.
To za mu fara da ra'ayin Abdullahi Tawaru Ɗanga, ya ce wannan kwai ragon maza, daga nan sai ajiyar zuciya. Ya ci gaba da cewa ya fito waje ya sami namiji su gwabza mana, shine za a gane namiji ba haka yake akan mace ba, mace ma kuma mai ciki. Ahmad Karfi Dausayi in ya sai yake cewa ikon Allah kenan, dan Allah samu wani ya nuna masa hanyar gidan dambe inda zai daka a biya shi. Lawan Habib Adam ya ce ina soyayyar da ya ringa nuna mata kafin aure, ina jin kai da tausasawar da ake so a samu a tsakanin ma'aurata? Ya kamata iyaye su ringa bincike mai tsauri wajen sanin wa ya kamata su baiwa amanar 'ya'yansu. Abokan Ladan Fage ya ce ikon Allah, malam sai ka ce an kawo maka baiwa?
A gaskiya ya kamata a bi mata haƙƙinta saboda gani ga wani ya shi wani tsoron Allah. Abdulrahman Uba ya ce wannan ba daidai ba ne, ya za a yi ka kawo matarka da duka kamar ka samu namiji ɗan uwanka, babu ƙauna kenan? Ni kan gaskiya bana jin zan iya dukan kowace mace ma. Yusuf Ado Garko ya ce gaskiya lalle wannan ya cika ragon maza, banda haka ina shi ina dukan matarsa. Ga ra'ayin Inusa Sale Gamadan ya ce tabbas wannan magidanci baka kyauta ba, matarka ta sunna ita zaka kama da duka, to Allah dai ya shirye ka ragon maza. Yayin da Abu Muhammad Jalla ke cewa mai gida talauci ba hauka ba ne ba fa, ya kamata Hisba su ladabtar da kai. Na so ɗaukan ra'ayin Dini Zaki amma bai kawo ra'ayin da wuri ba har lokaci ya ƙure mana. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla da karanto muhawara akan abin zargi da zama shagon mata, na san kuma da zai ɗau darasi a gunka da ya koyi yadda ake lallaɓa mata a rarrashe su a yi tarairaya a nuna musu ƙauna. Ko da dai Hausawa sun ce, ai wanda ya san darajar goro shi yake iya adana shi, ya ringa yayyafa man ruwa har ya sa sha algarara. Mu dai za mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla. Nan kuma a yayin da ake batun aure da haihuwa da ma uwa uba lallaɓa mata maimakon dukansu, ita kuwa wata bazawara da aka batta da ɗawainiyar yaran ta ce buge-buge take yi ta ci da su.
Ciyarwa fa kai ne ciyarwar safiya, ta rana, ta dare, sabulun wanka na wanki, makaranta, duk wani abu da ka sani na buƙata na yaro. Yanzu ma haka da zan fito gidan rediyon nan sai da yarinya ta tace in ba ta kuɗi za ta siyo menene. Na ce abincin da na dafa in bai miki ba ki bashi. Kuma in baka labari duk wannan abun ba mataimaki sai Allah ta duniya da ta lahira.
To sana'a kike yi?
Bige-bige dai, ina wata sana'a, da dai aka yi sana'ar sun cinye min kuɗaɗe na.
To amma fa sai dai ta ce ai bata tsufa ba tana da sauran ƙwarinta, don ta mabiyar ma tana da ƙwayaƙwayai da ‘ya'ya turmus.
Saboda mahaifar gaskiya lafiyayya ce, akwai ɗaukar ɗa, akwai ƙwai.
Ya aka yi kika gane haka?
A'a, ai an min sikainin ne duk an yi min bayanannuka tunda ni fulanin ma ba ta ɗauka. Akwai ƙwai, ‘ya'ya ba suna nan turmis.
Kai ka ji kuma, to bazawara mai buge-buge Allah dai ya sa ba kasuwa ce ta cushe ba masansani ba ake wayan talla, amma dai bari mu ji me take faɗa.
Inda mai buƙata wanda bata taɓa haihuwa ba zan ba da mahaifar kawai ni sadaka mu je asibiti a cire.
To Allah dai ya sa kar sai an zo za a cire ɗin ki ga likitoci da fararen kaya sun riƙo wuƙaƙe irin na tiyata ki rikice ki ce kin fasa. Dan shi dai Suda a lokacin yana can daga gefe, bai ma san ane ba wai kunu a wani gida. Za mu je ga ɓangaren shafukan sada zumunta, inda a can ne Katsina aka hango shugaban ƙasa a taron bikin Aisha Amarya, ‘yar gidan gwamna duk kwaraɗa ana ta musabiha da gaishe-gaishe, har ma Rarara sai da ewa ƙaryarabanci.
Olórí tuwé, olórí tusai, Bola Aṣíwájú. Omológo, omológo.
To a gun bikin dai an ce gidan kunera ba take ake ba, dala ce da kanta ma agun kuka ta ƙoshi babu mai cetanta. Kai ka ji masu abu da abunsu, wai an ce da ɗan biri ya je lilo. Ko da dai wasu ‘yan mata a nan Kano sun ce ai su ma ko su ne suka sami irin waccan damar haka ɗin za su yi koma su wuce.
Zan yi fiye ma da haka. Eh wallahi bikin nan ya tafi da ni, ya burge ni sosai da sosai. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya kana mu ma yafi wannan fiye da haka.
Ai kawai aka ce in ka samu dama ka dama, saboda ita dama sau ɗaya take zuwa maka a rayuwa. Na sani ko ba zan sake samu ba, ai ba abin da zai hana ba zan bari ai ba ni ce har sama da haka.
Kai ka ji ‘yan mata a dangare ‘yan ina da son birgewa da nuna isar na fi ƙawata, ko da dai azantawarsu da jakadunsu da Aisha Ahmad Muhammad da Zulaihat Haruna Shamaki. Wasunsu sun ce inda su ne su fa ba irin hakan za su yi ba.
A gaskiya bai burge ni ba, ni in za a yi biki na gwanda a yi sesa sesa. Kai gaskiya Nan da aka kashe ne da ma 'ya'yan talakawa aka bibbi gidaje gidaje aka bawa da ma yafi. Sun zubar da kuɗi, sun yi ɓarna, su dinga cewa a Najeriya ba kuɗi.
To ko a shafukan sada zumuntan dai jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi ta gano yadda su ma mutane suka yi ruwan ra'ayoyi daban-daban, musamman ma akan waƙar Yarabancin.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da faifan bidiyon mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ke yawo a shafukan sada zumuntar, inda yake rairawa shugaban ƙasa Bola Tinubu waƙa da yaren Yarabanci. Rararan dai ya raira shugaban ƙasar waƙan ne a gurin taron bikin 'yar gidan gwamnan jihar Katsina, wato Dikko Radda, inda aka hango fuskar shugaban ƙasa yana dariya tare da tafawa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin. Yayin dai wannan waƙar an ba wa Rararan kyautar mota shi da matarsa Aisha Humaira. Wannan labarin dai yana matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama suke tofa albarkacin bakin su akai suna cewa mu je zuwa mawaƙi Rarara, nan gaba ma da turanci zaka waƙe shugaba Tinubu, yayin da wasu ke cewa kai gaskiya waƙar nan ta yi daɗi, Rarara duniyar waƙa kenan. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke waya ina ya koyo yaren Yarabancin nan ne? Labarin mai biye masa baya kuwa shine labarin da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya haɗu da iyayen wasu yara da ya gansu a kwance a kan titin Lodge Road da misalin ƙarfe 2 na dare suna bacci yayin da ya fita ziyarar aiki. Inda kuma tuni gwamnan ya haɗu da iyayen yaran a fadar gwamnatin jihar Kano, kuma ya yi umarnin a bawa iyayen yaran wadatattun kayan abinci tare da basu kuɗi domin yin cefane. Kuma gwamnan ya sake yin alkawarin bawa iyayen yaran kuɗi domin jari su yi sana'a, tare da bada umarnin gaggawa domin a sanya yaran a makaranta da su da ƙannensu da ba sa zuwa makarantar. Wannan labarin dai shi ma ya matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama suke cewa masha Allahu, gaskiya gwamna kayi abin da ya dace. Su kuwa wasu cewa suke haka ake son gwamna ya kasance mai taimakawa al'ummarsa a lokacin da suke buƙatar taimako, yayin da ra'ayin wasu ke cewa ina ma gwamna zai ƙara nutsa bincike domin akwai irin waɗannan yaran da yawa a nan jihar Kano. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Husna Suleiman Ɗanladin ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.